Hukumar da ke kula da asusun yara a Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, tare da haɗin gwiwar Faluk Foundation sun ƙaddamar da wani sabon shiri a jihar Borno da nufin wayar da kan al'umma game da rigakafin yara ƙanana, wato Zero Dose Children, ta hanyar amfani da matasa wajen yaƙi da ƙin amincewa da rigakafin a cikin al'umma. Wannan shiri mai taken Adopt a PHC Niger Challenge an ƙaddamar da shi ne a birnin Maiduguri, inda muƙaddashin shugaban ofishin UNICEF na Maiduguri, Joseph Senisi, ya bayyana cewa manufar shirin shine rage yawan yara da ba su taɓa ɗaukar rigakafi ba a faɗin jihar Borno. Hadiza Waziri ita ce wakiliyar UNICEF mai kula da cibiyoyin kiwon lafiya matakin ƙananan hukumomi, ta bayyana irin faɗi tashi da suke yi wajen bayyana wa iyaye mahimmancin rigakafi, musamman jarirai da ƙananan yara.
Wannan tsari yana da kyau kuma ya zo a daidai lokaci. Kamar mu musamman ma wanda aikin da za su yi kamar kusan aiki guda ɗaya ne, muna ganin cewa taimakawa ne a gare mu da kuma ƙananan anguwanni da za su shiga, domin mu tabbatar cewa mai an haɗa hannu da ƙarfe cewa dukka yara an tabbatar cewa suna karɓan wa'annan rigakafi da kuma ma sauran abubuwa na ƙananan kiwon lafiya. To musamman ma kuwa ita ƙungiyar UNICEF ta samu tun da ta samu haɗin kan wa'annan ƙungiya ɗin, muna ganin cewa lalle ne za a rage wannan abin da ake kira cewa yara ba sa karɓan rigakafi a tsakanin al'umma, kuma al'umma za su fahimci menene muhimmancin wannan rigakafi ɗin.
Babban jami'in ƙaddamar da shirin Adopt a PHC Niger Challenge, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar agaji ta Faluk Foundation, Abdulkadir Ahmed, ya bayyana cewa shirin yana ƙoƙarin yaƙi da yaɗa jita-jita da bayanan ƙarya game da rigakafi da ke ƙara jefa al'umma cikin ruɗani da tsoro kan amincin rigakafin.
Akwai yara da yawa waɗanda ba su taɓa karɓan allurar rigakafi ba, wanda ake ce musu zero dose, kuma waɗannan yara yara ne wanda suke cikin hatsari ga kamuwa da cutan ƙyanda, cutan polio da cuta iri-iri dai wanda yake sawa rayuwa barazana. So wannan shi Adopt a PHC Challenge, abin da ke son ta yi shine matasa ne muka sa za su dinga faɗakar da al'umma akan shi mahimmancin kai yara su ɗauki wannan alluran rigakafi.
Sama da matasa 30 ne daga cikin Community Vanguard da za su yi aiki tare da ma'aikatan lafiya a cikin ƙananan hukumomin Maiduguri da Jere za su gudanar da wannan aiki a cibiyoyin lafiya na farko guda 10 domin wayar da kai da kuma shawo kan iyaye don su kai 'ya'yansu rigakafi. Ga abin da suke cewa.
In mun fara zuwa, za mu tara mutane wajen, sai mu musu brief bayani akan abin da muke so mu cima kuma abin da ya kawo mu wajen. Za mu bi su dalla-dalla, kowanne, duk wanda yake da tambaya za mu ba shi amsan tambayan shi. Kuma muna ƙoƙari su ba muna so su ba mu haɗin kai, mu yi ƙoƙari mu cimma burin abin da muka je yi a wajen.
Muna so ne kamar mu wayar da kan al'umma akan shi wannan immunization din da ake bayarwa, rigakafi da ake bayarwa, I mean, rigakafi da ake bayarwa, saboda wasu sun ba su yadda da shi cewa akan wannan abu da ake ba su kariya ne a gare su ba, suna tunanin kamar cutar da su ake sanyi ko wani abu makamancin haka.
Shirin ya mayar da hankali ne wajen sauya ɗabi'ar rashin amincewa da rigakafi da kuma motsa iyaye da masu kula da yara wajen rage mace-macen da ke da nasaba da cututtukan da za a iya rigakafinsu. UNICEF ta ce amfani da matasa a wannan yunƙuri ya samo asali ne saboda kasancewarsu masu ƙarfi da kuzari, kuma suna da hanyoyin sadarwa daban-daban da za su iya amfani da su domin kai saƙon zuwa ga al'umma.